Ai ana roƙon su ne, ana lallashin su su ajiye makamai don a mai da su mutane.
Wai wasu sai su dinga ce, to ya za a yi irin waɗannan, wai sun yi manya-manyan zunubai, sun yi ta kashe mutane, ya za a yafe musu?
Tsaya. Duk abin da wani ɗan ta'adda zai yi, ya kamar Ojukwu.
Wane mutum?
To ba nan Ojukwu Shagari aka yafe mishi ba?
Haka.
Aka mayar mishi da komai nashi. Dan me?
A zauna lafiya.
To.
Kwarai kuwa.
A ita lafiya ba ta da tsada, duk haukan mutum kuma, duk haukan shi. Akwai wanda zai iya kawo kawo.
Zai kuma bada.
Zai bayar. Mafi yawan 'yan siyasa sun shiga siyasa ne domin suna ganin aiki ne, kamar yadda mai kwangila zai je neman aiki Na samun kuɗi, ko injiniya zai yi zane a bashi kuɗi.
na samun kuɗi.
To haka aka ɗauki siyasa, ofishi ne na neman kuɗi. Saboda haka da ka hau kujera, ka sawo wa kanka da 'yan uwanka dukiya. Da ka hau baka tunanin komai sai ina za a samu dukiya, waye za ba kwangila, ba wanda ya iya ba, wanda in an bashi zai bamu. A Najeriya ba su kan mutane magana ba, sun gani, sai dai abin da suka yi wannan sun tara kwabo da taro ne don suna neman maƙetacin da zai zo ya keta, sai kuma ƙetan ta faɗa a kansu.
To.
Ɗamanan Yar'Adua da ya rasu, waye zai ce zai kama wani abu? Ya zo ne ya aiki.
Domin ganin cikakken shirin, sai a je tashar mu ta YouTube a sa Ma'auni Podcast, za a ga cikakken wannan shiri. Ma'auni Podcast, za a ga cikakken wannan shiri. A yi liking, a yi subscribing, sa'annan a yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki don a samu a tallafa wa tashar ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa da faɗakarwa, insha Allahu. Ma'aunin auna al'umma.